Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabu lokaci. Muna tare da Malam Yakubu Isa Kumo, inda muke tattaunawa da shi tare a wannan shiri na mai albarka cikin tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim. Shiri ya kai shiri, bayani ya kai bayani, har an kai ƙarshen rayuwar mutanen Annabi Nuhu. Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da su har tare da ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim mai suna Kan'ana. Kafin mu je hutun rabin lokaci, Malam Yakubu ya fara mana bayani yanda Annabi Nuhu ya ji bayan ɗan shi ya riga ya rasu. Malam, lalle akwai zafi a ce ɗanka ya halaka a gaban idonka, musamman annabin Allah wanda ya yi da'awa, ya kira, ya zo 'ya'yan wasu masu shiryu, yau sai ga ɗan shi kuma ya ɓata. Ban san me za ka ƙara mana ba game da ɗacin da Annabi Nuhu ya ji game da halakar ɗansa.
Da alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda muka faɗa a baya cewa Annabi Nuhu ya kira Allah Maɗaukakin Sarki, yake cewa ka min alƙawari za ka tseratar da ni da iyalaina, ga kuma ɗana ya halaka, kuma kai ne mafi adalcin masu hukunci, bi ma'ana in ka faɗi abu za ka aiwatar da shi.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa ai wannan baya ɗaya daga cikin iyalanka ko ahalinka ko iyalanka da na yi alƙawarin zan tseratar da su, saboda ya aikata aiki mara kyau, ko kuma kai a matsayinka na annabi wanda kake da wannan daraja da falala da alheri da ɗaukaka, a matsayinka ma bai dace ka yi mini wannan tambayan ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma kada mu manta irin waɗannan abubuwan da makamantansu a Ƙur'ani baya fa tauye matsayin annaba. Kada mu manta mahalicci ne ke magana da bawansa.
Ƙwaran gaske.
Saboda haka duk abin da ya gaya masa ba wai kada wani ya ji ko ya zaci cewa hakan zai rage daraja na Annabi Nuhu.
Rage daraja Annabi Nuhu.
Yawa, saboda haka da Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya masa haka yake cewa innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna minal jahilin.
Na'am.
Sai Annabi Nuhu yake cewa qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm.
Allahu akbar.
Ya Allah, ina neman tsarinka da ka tsare ni akan kada na tambaye ka akan wani abu da bani da sani akan sa.
Allahu akbar.
Wa illa taghfirli, idan har baka gafarta mini ba. Wa illa taghfirli, idan har baka gafarta mini ba ka ji kaina, akun minal khasirin, ai sai in kasance daga cikin waɗanda suka yi ainihin asara.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Saboda haka Annabi Nuhu ya ainihin roƙi Allah yafiya dangane da ainihin tambayinsa da ya akan ainihin ɗansa.
Allahu akbar. To Allah ka tsare mu kuma Allah ka datar da mu.
Amin.
To Allah gafarta malam, Allah maɗaukin sarki ya halakar da mutanen Annabi Nuhu. Ruwa ya sauko daga sama, ya sauko daga ƙasa. Da haka mutane sun halaka. Bayan halakar da mutanen Annabi Nuhu, yaya al'amarin ya kasance? Shin Annabi Nuhu rayuwar shi ta zo ƙarshe ko ya ci gaba da rayuwa?
Alhamdulillah, abin da ya faru shine kamar yadda muka faɗa, bayan ruwan tufana, bayan an halakar da dukkan al'umma, su kuma suna cikin jirgin ruwa, suna kan ruwa. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wakila ya ardu bla'i ma'aki. Allah ya umurci ainihin ƙasa ta tsotse ruwan da ya fito daga gare ta. Wa ya sama'u aqli'i, haka sama ma ta kame da ruwan da take zubarwa.
Na'am.
Saboda haka wa ghidhal ma, sai ainihin ruwa ya ragu, ya wuri a doron ƙasa ya bushe.
Na'am.
Saura kuma ya zamana kamar a ce tekuna ko koguna da sauransu.
Na'am.
Saura kuma ya zamana tsibiri ne.
Na'am.
Wa ghidhal ma wa qudiya al-amr wastawat ala al-judi. Shikenan al'amarin Allah, alƙawarin da zai halakar da su an halakar da ba wani abun da ya rage a duniya in dai ba a cikin wannan jirgin yake ba.
Subhanallah.
Saboda haka sai jirgin ta tsaya akan wani dutse wanda ake gaya masa dutsen Judi, wanda a ƙasan Iraki ne kamar yadda malamin tarihi suka faɗa.
Na'am. Na'am.
To kamar yadda muka faɗa dama, ga abun da Annabi Nuhu ya faɗa, ga abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya masa, ga abun da ya sake faɗa.
Na'am.
To bayan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare shi da kada ya roƙi Allah akan abun da ba shi da sani a kansa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa qila ya Nuhu hbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna adhabun alim.
Na'am. Na'am. Allah.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa to aka ce da Annabi Nuhu ka sauka cikin aminci da ainihin albarka da alheri mai yawa.
Na'am.
Wa umamun sanumatti'uhum. Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce qila ya Nuhu hbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak.
Na'am.
Sannan wannan albarkan hadda akan al'umma da waɗanda suke tare da kai, waɗanda suka yi imani.
Wato wanda suka yi imani kenan suka shiga jirgi.
Sai Allah ce wa umamun Sanumatti'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. Amma fa daga cikin jirgin nakan nan za a zo a samu wasu al'umma daga cikin tsatson su wanda za su sake kafircewa.
Na'am. Subhanallah.
To saboda haka za mu jiyar da su daɗi ne kawai a nan duniya, sannan a sake azabtar da su a ranar tashin alkiyama.
Allah ka tsare mu.
Saboda haka abin da ya faru kenan. Sannan kuma bayan ainihin ruwan tufana, kamar yadda muka faɗa, Annabi Nuhu ya rayu. Wasu ruwayoyi kamar yadda ya zo daga Ibnu Abbas ya nuna cewa ya rayu shekara 60 bayan tufana, sannan Allah ya masa rasuwa.
Allahu akbar. To malam, a cikin kissan nan ta ainihin tufana akwai abubuwa da yawa, abubuwan da za mu lura da shi na darussa.
Haka ne.
Kaga raunin jirgin wani abin kallo ne fa.
Ƙwarai da gaske.
Ruwan nan da Allah ya tashi halakar da duniya, ruwa ya sauko daga sama, ya bulbulo daga ƙasa. Ka kusan duniya ta cika kenan.
Haka ne. Haka ne.
Amma kuma Allah ya tseratar da Annabi Nuhu da 'yan katakon nan.
Haka ne.
Wanda yake nuna dogaro ga Allah a duk lokacin da mutum ya samu kanshi a wani guri mai hatsari, kamar jirgin sama, kamar teku, idan ya shiga cikin jirgin ruwa ko makamantan haka.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Musamman bayanan da kai a baya na muhimmancin addu'a lokacin da mutum zai hau abun hawa, saboda Allah maɗaukakin sarki shine mai tsarewa.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu.
Amin, amin.
Bayan Annabi Nuhu ya gama wannan rayuwa, ka bayyana mana cewa bayan an halakar da mutanensa ya shekara 60 a rayuwa.
Haka ne. Haka ne.
To ƙarshen rayuwa Annabi Nuhu akwai wata wasiya da ya bari?
Annabi Nuhu alaihi salam, kamar yadda ya zo a hadisi na Musnad na Imamu Ahmad da Ibn Hibban, hadisi daga Abdullahi ibn Amr bin As,
Na'am.
yake cewa, duk da cewa akwai maganganu malamai da yawa akan wannan hadisin, amma dai yau saboda hanyoyin da hadisan suka zo, sannan kuma wasu ma'ana ma na daban ko wasu ma'anoni sun zo ta hanyoyi daban wanda hadisai ingantattu ne akan ma'anan wannan hadisin.
Ingancin shi. Na'am.
Annabi Nuhu da ya zo rasuwa ya kira ainihin ɗansa ko 'ya'yansa, ya ce musu, ina muku wasiya da karman la ilaha illallah.
Na'am. Allahu akbar.
Annabi Nuhu yake cewa wallahi wannan kalmar inda za a ɗauki sammai bakwai a wuri ɗaya a sa su a sikeli ko wani ma'auni ko wani mizani, to a sa la ilaha illallah a gefe, da za ta rinjayi wannan kalman.
Na'am. Mizani. Allahu akbar.
Da ita kalman za ta rinjayi wannan samman gaba ɗaya.
Duniya, sammai da abin da ke na'am.
Yawa. Sannan kuma ya zo a hadisi akan cewa Allah maɗaukakin sarki yana cewa inda za a ɗauki dukkan sammai da waɗanda suke rayuwa a ciki da kaza da kaza da kaza, banda ni kawai, a sa kalmar la ilaha illallah, in ji Allah maɗaukakin sarki, a gwada su da wannan abubuwan, da za ta ainihin rinjaye su. Saboda haka wannan shi yake nuna muhimmanci na wannan kalman, wanda dukkan abun da annaba suka zo su yi kira a kanta ne.
Allahu akbar.
Saboda haka ita ce kalman da wanda ya bi ta ya tsira, tsiran da babu tsira kaman wannan tsiran. Haka wanda bai bi ta ba ya halaka, halakan da babu ko rashin rabon da ko asaran da babu irin wannan asaran.
Allahu akbar.
To yana ɗaya daga cikin wasiyan da ya yi 'ya'yansa shine kalmar la ilaha illallah.
Su riƙe la ilaha illallah. To Allah ta malam, wannan kalma kan ai ta kai kalma, domin da ita ake shiga musulunci, da kuma da rashin ta kuma ake fita daga cikin musulunci.
Da ita ake da rashin yadda da ita Haka ne.
So da yawa wannan kalma fallata na da yawa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan kalma da nau'ika daban-daban.
Haka ne. Haka ne.
Misali, ya faɗi zikirin shiga kasuwa.
Haka ne.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya zo shiga kasuwa ya yi addu'a shiga kasuwa, za a ba shi lada dubu so dubu, miliyan 1 kenan.
Miliyan 1, haka ne.
Kaga sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La sharika lahu, lahul mulku wa biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kaga kalmar la ilaha illallah ta fito a cikin wannan addu'a, zaka samu lada miliyan 1.
Ta fito a ciki. Haka ne. Gashi ya ce Annabi Yunus addu'an da ya ba wani wanda zai yi irin wannan addu'an yana cikin wata damuwa face Allah ya biya masa buƙata ko ya yaye masa wannan damuwan. Kuma Annabi Yunus abin da ya faɗa shine la ilaha illa anta subhanaka inni Sannan har ila yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa.
Subhanaka kunti min adh-dhalimin. Na'am.
Sannan mafi alherin abin da na faɗa ni da annabawan da suka zo kafin ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kai shi yasa ma kamar yadda ya zo a hadisai, Allah madaukakin sarki yakan ba wa mutum fiye da addu'a ko roƙon abin da kake so ko neman a gafarta maka idan ka shagaltu da ambatonsa akan Sauran abubuwa.
Na'am. Allahu.
To ambaton Allah kuma abin da yake sama da kan dukkan wasu azkar ita ce wannan kalma.
La ilaha illallah. Da haka yanzu idan na ga dama kawai ina tafiya a cikin mota ta, ko mace tana tuka tuwo, ko tana tele yana ɗinkin shi, kawai sai ta zikirin ne yana ambatan Allah, yana yana la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Sai ta zikiri kuma yana yin sa ta hanyar da ya kamata, kamar irin yadda zaka jiyar da kanka da sauransu haka.
Ba sai ya ɗaga sauti ba.
Haka ne.
Yawa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Haka ne.
To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Amin.
Hakikatan malam, wannan kalma ta kai kalma, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda kalmar shi ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah ya shiga aljanna.
Ya ma shiga aljanna.
To Allah ka samu a ciki.
Amin, amin.
Sannan wannan wasiyar ta Annabi Nuhu ta yi min kama da wasiyar Annabi ainihin Yaqub.
Haka ne.
Am kuntum shuhada idha hadara Yaqub al-maut.
Hadar Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun.
Na'am. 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 Muslimun. Na'am.
Ita ce dai kawai a taƙaice.
Allahu akbar, Allahu akbar. Da haka yana ga cikin muhimmin abin da ya kamata yan uwa, musamman iyaye, su dasa ma 'ya'yansu wannan kalimatu shahada.
Haka ne.
Kaga wannan shiri namu na Daga Hasken Annabta zai hasko wani abu.
Haka ne.
So da yawa ko iyaye, ya kamata a ce yaro lokacin da ya fara koyon magana a yi ƙoƙarin cusa mai irin waɗannan kalmomin.
Haka ne.
Ya zama yaro ya tashi da ambatan Allah, musamman kalimatu shahada la ilaha illallah.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Amma abin takaici sai ya ga wani yaron ya fara koyon magana shekara 2, 3, sai ga mahaifiyar shi na ce mai ka ce ludayi, ka ce bokiti, ka ce baba, ka ce mama. Ha, waɗannan abubuwan fitriyan zai san su.
Haka ne. Duk da suna da muhimmanci zai san su.
Kamata ya suna muhimmanci amma ba su kai wannan ba.
Haka ne, haka ne.
To Allah ya dace da mu.
Amin. To ai shi yasa idan har ka lura muhimmancin wannan kalma, me yasa yanzu idan yaro ya mutu wanda bai balaga ba aka ce yana ƙarƙashin kafalatu Ibrahim?
Na'am.
Ai wannan kalmar ne ta haɗa su.
Allahu akbar.
Duk nisan da Annabi Ibrahim shekarun tsakaninsa da yaron nan, shekarun da ya rasu zuwa yau, amma wannan kalmar ta haɗa su.
Na'am.
Amma inda za a ce mahaifinsa ne wanda ya haife shi ba musulmi ba, ba wani abin da ya haɗa su.
Na'am.
Idan ya mutu bai gaji mahaifin ba, mahaifin bai gaje shi ba, haka in mahaifin ya mutu bai gaje shi ba.
Tana ba musulunci.
Amma duk nisan mutum, sannan duk kusan, duk nisan da yake yare ya raba ku, kala ya raba ku, ƙasa ta raba ku, to in dai kun haɗu akan wannan kalman, to ku ƴan uwa ne a addini da littafi da annabi da alƙibla da komi da komi.
Allah.
Ko kuna gida ɗaya ko a ciki ɗaya kuka fito, ko mutum babanka ne, in wannan kalmar ta raba ku to kun rabu, sai dai kawai ka masa biyayya na wanda a matsayinsa na mahaifi ko ɗan uwa.
To Allah ya dace da mu.
Amin.
Malam Yakubu, tarihin Annabi Nuhu ya kai tarihi. Mun fi wata guda muna gabatar da wannan shiri. Gashi kissar Annabi Nuhu ta zo ƙarshe.
Haka ne.
Har Annabi Nuhu Allah ta'ala ya halakar da mutanen shi, shi ma ya zo ya rasu.
Allah ya sa haka ne.
Kaga tarihi ya ƙare. To yanzu a dunkule kuma a taƙaice, wasu darussa, wasu fa'idoji za mu koya a cikin wannan kisa mai albarka?
Gaskiya ne. To a gurguje a taƙaice kamar yadda ka faɗa, na farko bara mu tsawaita a kai ba, kira akan tauhidi don mun yi bayaninsa a baya, tunda shine ginshikin wannan abu, kuma yanzu muka gama magana akan kalma ta la ilaha illallah.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan banda wannan ainihin laduba na kiran mutane akan addini, yadda ya kira shekaru da dama, da safe da rana da dare, a koma a sa labule a yi kaza da sauransu har zuwa ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Har ila yau duk wanda yake kira akan addini to zai ci karo da shubuha da waɗanda abokanan gaba za su na jefawa a cikin abin da yake kiran mutane addini a kansa.
Na'am. Na'am.
Shubuha abin da muke nufi a nan shine abokanan adawa ko makiya na akan abin da yake kira akan nasa za su jefa wani abu wanda za su sawa mutane rashin fahimta da shakku da kuma nisantan abun ko kuma rashin karɓan abun da wuri.
Da shakku. Na'am.
Daga ciki za mu iya takaita abun a ta ɓangare uku: ko ya soki shi mai abun, ko ya soki abun da ya zo da shi.
Na'am.
Kaga shi mai abun shaksiyansa, shi mutumin kansa, sai a kama su kansa, ko kuma abun da ya zo da shi, ko kuma abun da yake kira a kansa.
Na'am. Shi mutumin da yake kira akan gaskiya. Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu kamar misali Annabi Nuhu, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Hud, faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradinuna badiyar ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin.
Na'am. Subhanallah.
Kaga mutanensa waɗanda suka kafirta ko waɗanda suke faɗa a ji daga cikin kafirai suka ce kai fa ba komai ba ne face mutum kamar mu.
Na'am.
Eh, mutum ne ba aljani ba, amma Allah ya fifita shi akan ku saboda Allah ya bashi annabta.
Haka ne.
Ka gani?
Kaga kenan za a iya cewa to wane ɗayan gidan suwaye ne, yaushe ma yayi kaza, yaushe kaza.
Mm. Mm. Ba yaushe ma baban shi ya zo garin nan ko kuma yaushe aka haifai.
To
Mm.
na farko za a na ko a soki shi wanda ya kawo abu, ko a soki waɗanda suke so su karɓi abu, ko kuma abin da ya zo da shi, abubuwa guda uku.
Subhanallah. Na'am.
Saboda suka ce ma naraka illa bashar mislana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna.
Na'am. Kaga yanzu can an soke shi, yanzu kuma an soke wanda suke bin shi.
Ba wanda muke ganin suna binka yawa, ba wanda muke ganin suna binka sai kaskantattu daga cikinmu, badiyar ra'ayi, kuma waɗanda irin ba sa tunani ko ba sa yin shawara, kawai da abu ya zo kawai suke faɗa masa ba tare da sun zurfafa tunani ko sun abun nan ba, ko sun nemi shawara akan abun.
Subhanallah. Subhanallah. Mm. Sun yi hangen nesa. Mm. Mm.
Wanda kuma kullum idan muka duba wannan abun, sannan kuma abun da Annabi Nuhu ya taho da shi, sun ce ƙarya ne, sun ce kaza ne, sun ce kaza ne.
Na'am. Mm.
To daga cikin abun da maƙiya suke ainihin suka, to zai zamana wannan abun shine hujja a kansu.
Na'am.
Misali, idan an zo an soki, ai gaskiya ba wai ana gane ta da shi mutum ba ne ko waye ne kawo ta ko daga wurin waye take, a'a, da dalilai kamar yadda muka faɗa a baya.
Na'am. Mm. Da hujjoji. Mm.
Saboda haka in dai har wanda ya kawo abu ne zai sa a ƙi karɓan abu, to su ma da ba a karɓi abubuwan da suke gare su ba,
Gaskiya ne. Ko malam muta irin wannan abun son rai ne. A lokacin da mai wa'azi ya zo ko mai da'awa yake ce ma jama'a kuna yin kaza ku bari ba daidai ba ne. Suke sukan shi. Gashi alkhairi ya zo da shi. Da a ce kuɗi ya zo yana raba musu ba su soke shi fa.
ba za su soke shi ba.
Saboda wannan duniya ne. Amma idan ya zama lahira ne ya fi ƙwaron gaske.
Haka ne. Alhali kuma abin da ke kiransu a kai ya fi wannan. Yauwa, amin.
To Allah ka tsare mu.
Sannan kuma da suke cewa ai waɗanda suke bin ka kaskantattu ne, sannan ba sa tunani,
Mm.
ba sa neman shawara, haka kawai suke karɓan abu, shi yasa suka karɓi addinin ka. Sai mu ce ai wannan shine ma babban dalili na kan cewa gaskiya ne, saboda ita gaskiya ba ta buƙatan fitowanta ya wuce sai an yi tunani.
Allah. Yanzu ka kamar idan garin Allah waye rana ta fito, baka da buƙatar ka tsaya sai ka yi shawarar shin ranar ta fito ko bata fito ba.
Eh, ba yadda za yauwa ko ba ta fito ba.
Ƙwarai.
To in ka ga abu misali sai an tsaya an zurfafa tunani, to ana shakku ne ko ana tsoron abun gaskiya ne ko ba gaskiya ne ko.
Gaskiya.
Amma idan har abu bayyana, abu ya kai bayyana kamar yadda kai misali da rana, to ba yadda za a yi tafin hannu ta tare, ba yadda za a yi mutum sai ya tsaya ya zurfafa tunani kenan.
Mm. Allahu akbar.
To haka za su soki abun da ka zo da shi. To abun da mutum ya zo da shi, mutum ya zo muku da abu ya ce muku daga Allah, Allah ne maɗaukakin sarki ya turo shi gare ku.
Na'am.
To ai ya kamata ku zurfafa tunani, a ku ga abun da ya zo da shi ɗin nan shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Mm.
Saboda dacen ya zo ya ce muku Allah ya turo shi, kafin Allah ya turo shi bai zo ya faɗa ba, tare da shi kuka tashi da komai. Sannan kuma kun ce shi mutum ne, to inda Allah ya turo aljani ko mala'ika za ku iya magana da mala'ika ne?
Wane mutum?
Bai zai yiwu ba.
Ƙwarai.
Inda mala'iku za su sauko ƙasa su rayu, to da Allah zai turo annabi irinsu.
Mm.
To yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ko kuma ainihin abin da za mu ɗauka na fa'idodi na wannan kisan shine gane cewa kowane annabi fa idan ya taho to yana da maƙiya, kowane mutumin kirki idan ya taho yana da maƙiya, sannan kuma za su na sukansa ko ta shi kansa ko abin da ya taho da shi ko kuma mabiyansa.
Ƙwarai, ƙwarai. Allahu. Allahu. Na'am.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin.
Subhanallah.
Hakan nan muka sanya kowanne ɗaya daga cikin annaba maƙiya, abokan gaba daga cikin mujrimai matsiyata.
Na'am. Subhanallah.
To wannan kenan. Sannan har ila yau abin da za mu iya ɗauka na fa'ida shine neman taimako a wurin Allah. Duk abin da za ka yi ka nemi agaji da taimakon Allah.
Allahu akbar.
Lokacin da ya shiga jirgi na yadda yake ambaton Allah da sauransu.
Ƙwarai.
Shi yasa muke maimaita iyaka na abu da iyaka nasta'in sau 17 ko da baka yi sallan nafila ba a rana.
Na'am.
Saboda agaji da taimako, ba wanda zai iya jawa kansa wani abun amfani ko ya tunkuɗe wani masifa da za ta same shi sai da taimakon Allah.
Sai taimakon Allah. Mm.
Shi yasa Ibnul Qayyim da ya tashi mujalladi 2 a wasu bugu ma har sama da haka ya rubuta akan ma'anan iyaka na abu da iyaka nasta'in.
Na'am. Allahu akbar.
Yauwa, saboda dukkan littattafan da aka saukar ma'anansa yana cikin Alƙur'ani ne, muhaiminan alal kutub.
Na'am.
Sannan Ƙur'ani kanta ma'ananta yana cikin Fatiha, ita kuma Fatiha dunkule ma'ananta yana cikin iyaka na abu da iyaka nasta'in. Wannan duk yadda ana nuna mana yadda muke da buƙata. Shi yasa hatta mala'ikun da suke riƙe da al'arshe, Az-Zahabi ya faɗa cikin littafinsa Al'arshe yake cewa huɗu daga cikinsu Wanda sun kai ƙololuwa.
Mm.
Al'arshi shine mafi tsarkin halitta daga cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki.
Allahu.
Amma duk da darajar da Allah ba su na riƙe al'arshi, huɗu daga cikin su me suke faɗa? Subhanaka Allahumma wa bihamdika lakal hamdu ala hilmika bada ilmika.
Allahu.
Sarki ya tabbata a gare ka, a gare ka dukkan godiya take, a gare ka godiya take akan haƙurinka bayan ka san abun da ake maka.
Allahu.
Sannan huɗu suna cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika lakal hamdu ala afwika ba'da qudratika. Tsarki ya tabbata a gare ka, a gare ka dukkan godiya take, a gare ka ainihin godiya yake akan yafiyan da kake bayan kana da ikon ka ɗauki mataki a kai.
Allah. Allahu akbar.
To kaga wannan bi ma'ana wannan wani daraja ne Allah maɗaukakin sarki ya kai su can, ba wai yana buƙatan su ba ne. Saboda haka daga cikin abin da za mu ɗauka shine duk abin da za ka yi ka nemi taimakon Allah a ciki. Kada ka ɗauka iyayenka ne yau don ka yi jarrabawa ka ci, don ka yi kasuwanci ka samu riba, don ka nemi ilimi Allah ya baka, don ka nemi kaza.
Ka nemi aure an baka.
Duk abin da ka kaddara cewa ka tashi ka yi sababi ne, sannan kuma taimakon Allah ne ya sa ka samu wannan abu.
To Allah ya datar da mu.
Amin, amin.
Malam, bayani ya kai bayani. Kisa Annabi Nuhu mun ɗibi darussa da dama a ciki. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu abin da muka kalla.
Amin, amin.
Ina ganin ana nuna mun lokaci yayi kuma kissar ta zo ƙarshe. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'an nan muna godiya a gare ka akan wannan gudunmuwar da ka ba mu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗa, nan za mu tattara ina mu ina mu tsaya, sai idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da rayuwa a darasinmu na gaba za mu zo kuma ci gaba da tarihin wani annabi cikin annabawan Allah kamar yadda muka ɗauko daga farkon shirin. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara sa albarka a gidan talabijin na Wisal, kuma ya ƙara sa albarka a cikin waɗannan shirye-shirye.
Amin. Amin.
Waɗannan malamai da muke gayyato suke ba mu gudunmawa, to ya Allah ka tattara mu da mu da su da ku a cikin jannatu na'im fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir.
Allahumma amin.
Sai idan Allah ya kai mu wani mako za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.